Daga cikin mu ko da wanda aka kashe shi kai tsaye irin su Imam Husaini, ko wanda aka sa guba. To daga Imam Husaini sai Imam Ali su ne aka kashe su tayar, amma sauran tun daga manzon Allah dukan su guba ne aka samu su. Ga ruwaya shine hadisi na 4428. Qala Yunus an Zuhri qala Urwatu qalat Aisha wa Aisha radiyallahu anha, Aisha ce ta rawaito wannan labarin, take cewa kana nabiyyu yaqulu, ne yake cewa manzo Allah ya kasance na cewa fi maradihi allazi mata fi, a rashin lafiyarsa da ya mutu a ciki, ya Aisha, ya ki Aisha, ma azalu ajidu alama at-ta'am allazi akaltu bi Khaybar, ban kushe ba ina jin raɗaɗin ciwon abincin da na cin nan a Khaybar. Fa za awani wajadtu inqita abhuri min zalika summi. Yace to gashi lokacin tafiyar da yayi, saboda yanzu ina jin yayyankewan abubuwan ciki na saboda tasirin gubar da na ci. Guba ne haka ba manzo Allah. To su sun yi ƙoƙari su ce suna da ruwaya su, amma ɗayan annabi su suna da ruwaya su. So wata rana lokacin da muka zo muka fara bayani akan namu ɓangaren, za ku ji kuma dalilai. Dan a cikin nasu ma akwai wanda suke su da baka su tona. Za su san waye ya kashe manzo Allah. Sun da musu kashe shi Allah a tafsirin ayar nan wa hamu bima yana cikin suratul Tauba ya tona wa'annan lokacin da ake dawowa daga yaƙin Tabuka mutum 18. Me yasa ake kiran wannan zahir sura da a suke cewa haka? Eh, Uzaifa Yamani. To akwai mutane manya-manya ma waɗanda suka yi shiri da ƙaton dutse, suna son annabi ya zo zai wuce kwaro a jeho ƙaton dutse ya danne. To Huzaifa da shi Ammar bin Yasir suna wanta ko manzo Allah, sai Allah ya sanar da ma'aiki, sai ya tsaya, sai ya ce musu, wasu ka zo sun sa mawali suna son su tunkuɗa manzon Allah, wayancan kuma na saman suna shin jehowa, sai ma'aiki ya kawo musu tsawa, sai suka firgita. To an yi walƙiya, sai Huzaifa ya ga fuskokinsu da shi da Ammar. Annabi ya ce kai ka tona. Ɗaya daga cikin su faɗa muku sunan shi, kai gari abai kada mu tona yanzu, wani darasi na gaba za su ce bayyana nan gaba. Wallahi wanda duk baka yi tsammani ba, wanda cikin su har zuwa yake yi a ƙarshe na tona Huzaifa, shin annabi yana cikin su? Yan babu rami ne kawo rami. So irin wa'annan malami na Shek Alkurani ba ruwa a cikin satellite a Anwar yana tunawa abu muhakkiki ne na koli da mai. So abubuwan sun yi mun san su, mun san kowane ɗaya daga cikin wanda suka so kashe annabi a wancan lokacin physically da suka ga abun bai nasara ba, saboda ne da annabi ya bar Imamu Ali ya ce anta minni bi manzilati Haruna min Musa. Dalilin ma da yasa ya bar Imamu Ali a wannan yaƙin kenan, saboda akwai ihtimalin za su kashe shi. Shi yasa duk yaƙin da annabi ya je yana zuwa da Imamu Ali, amma ban da Tabuka. So tsoron in ya tafi za a kashe shi, akwai yiwuwar ya kashe shi, to ya riga ya faɗi sako cewa to bambanci na da kai kawai annabci, dan annabi ya bambai komai na wasiki a lokacin. To sun nemi kashe shi saboda sun gano wannan abun bai yi ba, to sai a ƙarshe aka dasa mai guba. Guban ta aiki, ta aiki tun lokacin buɗe Khaibar, gashi na Aisha ta ba shi ne ya kashe shi. So wannan to ruwayoyin da muke son mu kawo a irin abubuwan da aka yi, ga ruwaya wannan shine shafi na 917 a cikin mai bugu ɗaya, shine kuma hadisi na 4431. حدثنا قتيبة حدثنا سفيان عن سليمان الأحولي عن سعيد بن جبير قال قال عباس يوم الخميس. عباس yake ruwaito wannan Ibn Abbas. قال ابن عباس يوم الخميس وما يوم الخميس، رانا الخميس. Me ya sanar da kai ranar Alhamis? Ishtadda bi rasulillahi waja'uhu, A wannan ranar ne tsananin ciwon manzo Allah ya tsananta. Fa qala, sai manzo Allah ya ce ituni aktubu lakum, ituni, ku zo mun. A wannan ruwaya din ku zo ku, bai ce ituni bi dawati, suna tsaye a gefe ne. Suna son kowace ruwaya ku gane ta da yadda suka faɗe ta, saboda akwai sako shi kan shi a lafuzan, akwai wasu sun yi ta tahrifin shi. Ituni, ku zo mun, ku zo. Yana kiran su zuwa gare shi, yana kwanci manzo Allah yana gaya wa sahabbansa, yana cewa ku zo, itu, za ku ga ruwa, ituni, ku zo mini, wato ku zo wajena, aktubu lakum kitaban lam tadillu ba'dahu abada, ku zo rubuta muku littafin da ba za ku bace ba bayan sa har abada. Fatanaza'u, sai suka shiga jayayya kawai daga annabi ya ce ku zo. Wala yanbaghi inda nabiyyin tanazu'u, bai dace ba a ce a wajen annabi a samu jayayya, bai dace ba. Faqalu, suka ce ma sha'anuhu, me ya dame mu da shi, me ya sha'anin da shi kuma da yake dawo mu wannan? Ma sha'anuhu ahjara, yana maganganu irin na tumbatu ne na hauka ai wannan. Sai me sha'anin sa zai za mu yana cewa ku zo ga shi, ya fita hayyacinsa. Ai ahjara ya riga ya fita daga hayyacinsa, yana zumbatu. Istafhimu, sai suka yi ƙoƙari su fahimtar da manzon Allah cewa ya kamata fa kai shi, ba buƙatar wannan, ba a san abin da kake son ka rubuta. Fa zahabu yarudduna alaihi, sai suka shiga mai raddi a cikin Buhari.
Bukhari?
Eh, A Buhari ma nan gashi muna karantawa.
A Bukhari?
Duk wani wanda ya ji wannan in ya isa ya zo ya karyata, kowa ya shi a Najeriya, kowa ya tunda a nan ƙasar muke. Su malaman Najeriya da suke ji in Buhari da ba shi ne a gidansu ba. Ba aka zo ba zahabu ya rudduna alai, suka tafi suna yi wa annabi raddi. Fa qala, manzo Allah ya kusa ya ce musu da'uni, ku tafi ku ba ni guri. Fallazi ana fihi, abinda nake ciki da yanayin da nake ciki, khairun mimma tad'unani ilayhi, ya ta alheri daga irin yadda kuke ci mun na tafi. Kalli yadda su aka girmama sauran, to su aka aiko mana? Mu manzo Allah aka aiko. Yace halin da nake ciki ya fi min. A lura jiya mun karanta ruwayar da ke gaya mana cewa ya yi wasiya da abubuwa sai suka manta ɗaya. Abu uku ne ka aka ce an manta ɗaya. To wannan ita ce cikon wannan. Ya ce a lokacin da annabi ya ce musu haka, wa awsahum bi salatin, sai manzo Allah ya musu wasiyan abu uku. Me yace? Qal, yace musu akhruju al mushrikin min jazirat al arab, a fitar da mushrikai daga jazirar larabawa, shine na ɗaya ko. Wa ajizul waqt min waqt da bi nahwi ma kuntu ajizuhum, ku tanaji wannan rundunar na Usama da irin kayan tanaji da na kasance ina yi. Wa saka ta anisani, sai mai waye ya shiru bai faɗi na ukun ba. Au kala, ko kuma a'a ya faɗa ya ce fa nasitu, a sai na manta na ukun. Abu uku kacal a cikin wasiyar, saboda ta ukun nan ita ce annabi yake so ya rubuta. To tun da sun hana shi rubuta, to yanzu ma hatta a ruwayan ba za a bari a faɗa ba na annabin da aka aiko masa. Amma da abokanansa nan guda biyu dukan sun mutu saboda a yanke mana uzuri, ɗayan su ma da burkuta a cikin shi an shayar da shi nabi fa utiya bi nabibin fa shariba. A Buhari mun karanta jiya, aka zo mai da mai burkutu, burkutun dabino ko na inabi ya sha. Mun karanta a littafin nan mu'jam yake cewa annabizu shine ne yace wa huwa sharabun muskir yutakhadhu min at-tamri min al-inabi aw at-tamri. Yace nabiz ɗin nan wani abin sha ne mai bugarwa wanda ake ciro shi daga ko dai inabi ko kuma daga dabino. So ne suna wa'annan irin wannan giya din ita ce da wasu muke cewa burkutu.
Giya ce mai sa maye, amma ba ta.